Dalilina, dalilina, wata rayuwa ta canza. Dalilina, rashin nutsuwa ya samu. Dalilina, fargaba ta rai ta faru. Dalilina, zuciya tana ta bugu, rayuwa tana ɗimauta, haƙuri ya sa a samu rabo. Inda rai wata ran za a gamo, duk abin da kai zai zo ƙarshe. Ko mai kyau ko mara kyau duba. Mu duba Allah lamuranmu, mu gyara dukkan tafiyarmu, zuciya idan ta kamu, mu lallaba ta a junanmu. Dalilina ba na so wani ya damu, dalilina ba na so wani abu ya faru.
Wai lafiya kika janyo ni nan? Kin ce kina so ki gaya min wata magana.
Eh, to ai na lura da kallon da yayana yake yi. Wallahi yana son ki da gaske.
So, bayan kin san akwai wanda nake so har ma an kusa mana wai da shi.
To ai soyayya da yayana riba ne. Ke a yadda yake ɗin nan kina ganin akwai wani ɗan iska a garin nan da ya isa ya raina ki ne?
Ke ma kin san abin da ba zai yi ba kenan.
Ki dai yi tunani.
Babu tunanin da zan yi.
Tabbas ina son ki. Kuma ina ƙaunar ki.
Dalilina.
Ba ta so na. Ni na san ba ta so na.
Yaya, ta yaya aka yi ka san ba ta so?
Kin manta ranar nan na gan ku mun haɗu?
Yaya, ka ce kai ma ka faɗa.
Na daɗe da faɗawa. Kuma ina so ki sani. Duk wuya, duk wahala, duk rintsi. Ko menene zai faru? Ina son ki ko ba zan daina son ki ba. Kuma babu wani mahaluki da ya isa ya hana ni in daina son ki a cikin garin nan. Domin babu wanda bai san ko ni waye ba. I love you, ina son ki.
Duk abin da kai zai zo ƙarshe. Ko mai kyau ko mara kyau duba.
Alo alaikum salam. A'a. Wata sabon gani.
To da farko dai na kwana na ce.
Da ban kwana ba za ka gani?
Allah ya baki haƙuri ne da wuƙar. An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
To ya gida?
Lafiya ƙalau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau, haba gaisuwar ta yi yawa haka.
To ai yawan gaisuwa ai yafi yawan faɗa, Hajiya.
Kai baka tashi zuwa wajena sai na tura ƙaninka ya fi ka kirki. Matarka tana hanawa ka zo ka gaishe ni. Haka ake rayuwa?
To ai ko shi ma da yake yawan zuwa, ai duk da masaniya take zuwa. Mu kuma akwai yanayi na aiki, yau kana nan, gobe kana nan, jibi kana nan. Shi fa makaranta kawai ke zuwa.
Haka ne, kuna ofis, kuna boko, ba za ku zo ku samu lada ba. Ai gaida manya samun lada ne. Ana gama gaisuwan nan ka tashi aka sa maka addu'a. A nan ma za ka samu wani babban mukamin.
To amma dai idan ban zo ba, ai hannuna yana zuwa. Ko?
Ai ni ban gan shi.
To shikenan. A duk ba wannan ba Hajiya tsohuwa. A Halifa ke gamu akwai wata yarinya da ya zo nan ko a nan suke haɗuwa. Na ce masa to gaskiya ya bari sai na zo mun yi magana da ke in ji wace ce ita.
Allah sarki, ai Hawwa'u ce, ƙanwar Habiba, ‘yar ƙawata. Ai mutuniyar kirki ce.
Wannan Amina taki an daɗe ana ba mu labarin ta amma mu san ta ba.
To ya za ku kusanta kuna yara, mu kuma muna manya.
To ya yi kyau. Dama dai na ce masa to sai na zo na tambaya in ji wace ce ita. Kin san yanzu lokaci ya riga ya yi da idan irin wannan al'amari ta so akan duba asali da kuma mutum daga inda yake.
Eh, haka ne.
To ba matsala, in dai kin yarda kin yaba da halayya ta, ai abu ne mai sauƙi.
A sosai na yaba da halayyarta saboda ita kakar tata. Aminiya ta ce sosai tun muna yara.
Allah za a abu da ya fi alkhairi. Ya tabbatar da alkhairi a ciki. Masha Allah, al'amari ya yi.
Idan ka kenan.
Hajiya tsohuwa.
San yanzu ai baki da cin kashi ba sai dai goro, shi sa na tawo miki da ɗan goro ai.
To ina yake?
Kwada yake ai tunda na ganki ma na san tana ciki. Da Allah taimaka ki dan kira min ita.
Gaskiya ba zan iya koma cikin gidan ba.
Ba za ki iya koma ba?
Ba zan iya koma ba.
To lafiya kuma?
Lafiya lau.
Kai, me ya kaka nan ƙofar gida? Me kuma ka zo yi? Me kuma kake gaya matata?
Matarka?
Eh, matata.
Eh, an zo gurin matarka. To ni ma gurin matata na zo.
Gurin matarka ka zo?
Ƙwarai kuwa, tun daga matarka ni ma gurin matata na zo.
Yawwa, faɗuwa ta zo daidai da zama. To, dama gidan ku zan je ki raka ni.
Daga zuwa, ai ka bari ki shiga dai mu gaisa da mama.
To umman ma ba ta nan. Ko kin shiga ba ta nan, mu je ki raka ni.
Yanzu ina za ku?
Ki bari mana idan mun je ko ma meye ma za ki gani.
A'a, wallahi. Ni fa ba gurguwa bace bare in dinga dingishi da kafar ki. Ki gaya min inda za mu mu wuce mu.
Kin fa san ba zan cutar da ke ba. Ba zan fa cutar da ke ba. Ki bari mu je mana ko ma meye ma sai ki gani.
Ki san Allah ba inda zan matsa daga nan sai kin gaya mini inda za mu. In kuma ba haka ba in wuce daka in je in kwanciya ta dama gashi gaba ɗaya na kwaso zafi. Wallahi.
Neman Abubakar Sadiq za mu je ni.
Abubakar Sadiq. Ke kuma me zaki mishi?
Wani magana nake so na faɗa mishi.
Dalilina.
Shikenan mu je.
Dalilina. Dalilina.
Da Allah sai a ƙoƙari a wanke masa saboda in ya zo ya gansu
Su ba da mu. Kuma baka nan ya zo sai ya kira ka a waya.
Dalilina, dalilina, dalilina.
Alaikum salam.
Sannu.
Yawa sannu.
Abubakar Sadiq baka gane ni ba ko?
Ni ban gane ki.
Sunana Habiba, matar da Hashim abokinka zai aura. Shi ne ya ce na zo na faɗa maka.
Shi Hashim ɗin da bakin sai ce ki zo ki faɗa min ke ce wacce zai aura?
Shi da kanshi ya ce na zo na faɗa maka. Ka san Hashim yana da kunya.
To shikenan, Allah ya sanya alheri.
Amin. Sai an jima.
Duk abin da kai zai zo ƙarshe. Ko mai kyau ko mara kyau.
Ita wannan haka ake kawai ta zo gatse gatse to ta ce wai ga wanda za ta aura wani take so.
Ba damuwa. Zan yi magana da Hashim.
Zuciya idan ta kamu, mu lallaɓa ta a junanmu. Dalilina ba na so wani ya damu. Dalilina ba na so wani abu ya faru. Dalilina. Dalilina, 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 dalilina.
Ismail. Ismail!
Umma.
Lafiya me yake faruwa ne?
Wallahi wata magana ce ta ɓata min rai tun jiya da wata yarinya ta gaya min magana da na fita.
To me ya haɗa ka da ita?
Kawai daga na ganta kan hanya na tare ta na ce ina son duk ta ci mutuncin ki ta zazzage ki ta zagi Abba.
Ta zage mu, ta zage ka dai. Kai da ta gani, mu da bata san ba me zai haɗa mu da ita ta zage mu. To yanzu kai tsakaninka da Allah idan har ganin ta kai kake son ta ɗin, ya za a yi ka tsai da ita a kan titi ka nemi mata magana? Fi sabilillahi.
Amma Umma ai dan na ga dan ina son ta na tambaye na yi mata magana. Shi yasa gani ne ta burge ni na je na tare ta na yi mata magana.
Kuma da ta zage kan ta ce ba ta son ka, ita kaɗai ce mace, ita ta rage kenan a duniya?
A ni Umma ita kaɗai nake so gaskiya.
To ita kuma ba ta son ka ba kai mata ba, to sai yaya?
Dukkan alamu dai tattauna na ga kuke yi ko?
Abba, sannu da fitowa.
Muna lafiya.
Eh, ina nan ina gaya ma Umma ne, wai na ga wata yarinya ce na ce ina son ta, shi ne take ta faɗa.
Wai ya ga yarinya yana son ta, ta zage shi. Ya ce ta zage mu, na ce ta zage shi da shi da ta sani. Mu ina ta gan mu za ta zage mu.
Zagi ba kika ce?
Ta zage shi. Ta ce ba ta son shi, bai mata ba. To ba sai ya haƙura ba ya nemi wata?
Kuma baka ci mutuncinta ba? Eh, gidan uban wace ce?
Ni dai ina ganin ta a nan layin mu, ƴan nan unguwar ce, ina ganin ta a layi.
Haba Alhaji, ya za ka rinka faɗa irin wannan? Ya za ka ce ya ci mutuncinta? Ya ce yana son ta, ta ce ba ta son shi, sai ya haƙura ya je ya nemi wata, me a ciki?
Kawai daga ina son ki kuma sai ki zage ni?
Ka daina irin wannan magana.
To ya zama dole ma ya aure ta.
Ba zai yiwu ba, ba a so dole Alhaji.
A ladan zagin shine sai ya aure ta. Kuma fa ba abin da zai ce yana so ni ban masa ba. Kai, wuce ciki kaji.
Ya za ka ce yi mata haka? Haba Alhaji, mace ce fa. Ba fa ita kaɗai ce ta rage a duniya ba, ba autar mata ba ce, ya nemi wata mana.
Zagi fa.
Dalilina, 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 dalilina.
Wai Habiba, in tambaye ki. Ba dai kina nufin ki ce min kin je wurin da kika ce za ki ba?
Na je mana.
Kuma da kika je me kika ce mai?
Ina zuwa na je na samu Abubakar Sadiq. Na ce wa Abubakar Sadiq ni ce matar da Hashim abokinka zai aura.
Aure. Mutumin da bai ma san me kike yi ba, shine har kike kawo magana aure a tsakaninku? Kwata-kwata fa mutumin nan Habiba bai san me ke ba, bai ma san ina kika sa gaba ba, bai san kina son shi ba. Shine har kike kawo magana aure a tsakaninku? Anya ku Habiba kin san me kike yi?
To amma dai kin san dai ba zan iya cewa Hashim ina son shi ba ko? Shi yasa na je na faɗa wa Abubakar Sadiq saboda na san abokin shi ne, na kuma san za su yi firan. A nan Hashim zai san ina son shi, ni ba zan iya faɗa wa Hashim ina son shi ba gaskiya. Shi yasa na je na bi ta hannun Abubakar Sadiq saboda na san za su yi firan.
Gaskiya kin bani mamaki. To shi me yasa shi Hashim ɗin da kike haukan son shi baki iya tare shi kin gaya mai cewa kina son shi ba?
Faiza, ba zan iya faɗa wa Hashim ina son shi ba, kunya nake ji, ba zan iya ba. Yanzu ma ni ba wannan ba, yunwa nake ji. Da Allah mai mutanen wurin da magana su kawo mana wani abu mu dan sa a cikin mu, wallahi yunwa nake ji. Maganan ki cika min ciki yake da yunwa.
Ai dai harka ta zubar da mutuncin mata.
Kuma sila dalili ne na tsaye kwaye zaune, rigima da hoja ne wanda ya yi ta kowa ne, shaye-shaye illa ne, wasu na faɗar so ne. Kaga mutum
Gurin fa nake gani kamar ba kowa.
Ya za ki ce ba kowa, bacin gashi an fito da motoci, mu dan da ya jira.
To, a'a, kamar wani nake gani fa.
Sannu malam.
Yawa sannu.
Ya gajiya? Da Allah tambaya nake.
To, ina jin ki.
Abubakar Sadiq muke tambaya.
Abubakar Sadiq, wallahi yau dai bai zo ba.
Bai zo ba.
Bai zo ba.
To kai yaron shi ne?
Eh, ni ne babban yaron sa.
To ai ta faɗi gidan sauƙi. Tun daga babban yaron shi mun gani, sai ki bashi saƙon ya aje mai kawai mu mu tafi.
Wannan saƙon na Abubakar Sadiq ne kaɗai ba na shi ba. Da haka shi nake so na gani ido na ganin ido na bashi wannan saƙon. Malam, kana da tabbacin gobe zai zo?
Eh, gaskiya zai zo gobe. Tunda kika ga bai zo yau ba, dole ya zo gobe. Dan ba zai zo ba a ce kwana 2 bai zo gurin neman sa ba.
To shikenan, ba damuwa, mun gode.
To shikenan.
Sai an ji.
Kawai sai muka ga wata yarinya. Muka tashi muka bi ta rimi rimi fa muna magana fa. Kawai sai yake cewa shi fa ya faɗa. Wallahi sai take ce mishi to shikenan. Haka dai bayan mun gama tayawa an gama yabawa, kawai sai ke ce mata to fa shi zai taya. Sai ta ce mishi to ai an riga an siya. Sai kamar yaya?
Dama yana da kyau mace idan ka je kula ta ta ɗan ja aji, ka gane? I know easy kawai ka je ka ce wa mace kana son ta, ita ma ta ce ma tana son ka. Ba ai bai kamata ba. Mutumi na zan fa je in gwada sa'ata.
Kamar ya ka gwada sa'ar ka?
A to ka sani ko za a dace.
Mutumin ya shiga wurin kuma sannan kai ma kuma ka ce za ka je wurin.
Kai za ka raka ni ma fa.
Ai, ta da lamarin nan kawai.
A sai fa ka raka ni.
Habiba, Habiba, wai ina magana dan Allah dan Annabi sai sauƙi kike kamar za mu tashi sama. Ni fa gaskiya kin sa ni a kokonto. Ki gaya mun kawai abin da ya sa muka je neman Abubakar Sadiq.
To san sa nake, kuma auren shi zan yi.
Au,
Aure.
Gaskiya. Ni wallahi kin ma sa na rasa ma me zan ce miki. Aure fa na ji kina faɗa, kuma ke da Abubakar Sadiq. Anya ku Habiba kina cikin hankalinki? Kin san ko me kike cewa?
Lafiya ta ƙalau. Ras nake da hankalina. Wai ke in tambaye ki, kin manta me ya haɗa mu da Hashim kwanaki ne?
Gaskiya kina so ki tafka babban kuskure. Kin manta abin da ke tsakanin Abubakar Sadiq da Hashim? Abokin shi ne fa. Ke ya ma wuce aboki, sai dai in ce miki amini. Amma kike wannan maganar?
Na sani, kuma ba wani kuskuren da zan tafka. Na san komai. Abubakar Sadiq nake so yanzu kuma shi zan aura. Kin ga idan kina bayana ki taho mu je, idan kuma ba kya bayana ki tsaya a nan gurin, ni kin ga tafiya.
Dalilina, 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 dalilina.
Ke. Me yake damun ki? Me yake damun ki? To ai ni ban taɓa ganin kin shiga wani yanayi irin na yau. Shine abin ya bani mamaki. Ina ta kiranki, ina ta kiranki, baki saurare ni ba sai da na taɓa ki tukuna. Ina hankalinki ya tafi? Me kike tunani? Me yake damun ki? Eh?
Wallahi Hajiya ba kuma kawai kaina ne ke ɗan min ciwo.
Ƙarya kike. Ciwon kan ne zai sa ki burkice ki zama kamar ba ke ba? Yanayinki ya canja har abin ya bani mamaki? Ki faɗa min gaskiya abin da yake damun ki fa, Hawwa'u.
Hajiya ba komai.
Tashi ki je ki ɗau magani ki sha. Sannan in ji abin da yake damun ki.
Dalilina ba na so wani ya damu. Dalilina ba na so wani abu ya faru. Dalilina.
Sannan Hajiya baki ji ba.
Yawwa sannu, Hajiya kuma? Ai ban kai wannan matsayin ba, amma sai dai kamun fatan Allah Ubangiji ya kai ni.
A aikin zama ai Hajiya. Amma ki yi haƙuri.
Haƙuri kuma? Me kuka min da za ku bani haƙuri?
Tsayar da ke ba tare da mun nemi izini ba.
Allah sarki, ba komai.
Ya kamata ki yi mini hukunci yanzun nan.
Hukunci? Ba na hukunci a.
Na saka muku baki da ne ba tare da ne muku sallama ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata a gare ki baiwar Allah.
Aminu alaikum salam. Amincin Allah ya tabbata a gare mu tare baki ɗaya.
Kai, masha Allah. Amma da dukkanin alamu ba a nan unguwar kike ba.
Me yasa ka ce ba 'yar unguwar nan ba ce?
Gaskiya ni ma dai ban taɓa ganin ki a unguwar nan ba.
Ai ko dai a unguwar nan nake. Allah ya sa dai lafiya, ba wani laifi na muku ba.
A'a, ba laifi kika yi ba. Kawai dai abokina ne ya ganki kuma ya yaba. Shi ne yake so ya zo zai gwada.
Allah sarki. Na jinjina wa yabansa, amma sai dai ciniki tuni ya daɗe da faɗawa.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Au baka gane ba? To ina da aure.
Kai, subhanallahi.
To, ga kuna magana da shaidaniya ko?
A'a, mu ba abin da muke nufi ba kenan.
Kuma sila dalili ne na tsaye kwaye zaune, rigima ta hoja ne, Wanda ya ta kowa ne.
Aminu. Aminu. Me kake yi a nan wajen?
Babu abin da nake, kurin na zauna ne ina huta.
Yaushe ka fara ƙarya?
Ƙarya kuma? Nafisat, kin san ko zan wa ƙarya ba zan ko zan wa kowa ƙarya, ke ba zan miki ƙarya ba.
To amma nan wajen ai ka san wajen 'yan shaye-shaye ne, me kake yi a wajen?
Nafisat, duk abin da ya faru ai sanadin ki ne. Ke kika jefa ni a wannan yanayi.
Dalili na? Ta yaya?
Ta dalilin kin ce ba kya ƙaunata.
Ta yaya zan so ka baka da sana'an yi? Yanzu nan da kake zaune sana'a kake yi?
To Nafisat, sana'a ba sai da jari ba, ina nake da jarin da zan wannan ɗin shi? Kuma na tabbata in dai dan auren ki ne, ina da abin da zan je in nemo in ciyar da ki.
Shine baka fara tun yanzu ba?
To yanzu shikenan, me kike so a yi?
Yanzu dai kawai ka tashi ka tafi gida, za mu yi magana.
Kin tabbata?
Mm.
To yanzu shikenan, in na je gidan an jima in zo zan same ki.
Dalilina ba na so wani ya damu. Dalilina ba na so wani abu ya faru. Dalilina.
Sabiu, yaya? Lafiya ƙalau.
Ɗazun nan wasu mata suka zo neman ka, na ce musu baka fito ba.
‘Yan mata kuma?
Eh, mata ne su biyu suka zo neman ka.
To me za a yi musu?
Sun ce dai saƙo ne dai da su.
To ba karɓa ka aje mun ba?
Abin da ɗaya ta faɗa kenan, sai dai ɗaya take cewa saƙon wai kai ake so a bawa. Sun tambaye ni dai, sai na ce musu gobe dai za ka dawo, sai suka ce to za su dawo gobe insha Allah.
To Allah ya kai mu.
To amin ya Allah.
Ni bari in je gida.
Allah ya tsare.
Dalilina wata rayuwa ta canza. Dalilina rashin nutsuwa ya samu. Dalilina fargaba ta rai ta faru. Dalilina zuciya tana ta bugu, rayuwa tana ɗimauta, haƙuri ya sa a samu rabo. Inda rai wata ran za a gamu.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ka can nake ofis. Sabiu ke gamu wasu ‘yan mata guda biyu sun zo nema na.
‘Yan mata guda biyu.
Eh, to amma ni gaskiya babu wanda na kawo a ciki sai Habiba.
Habiba, Habiba.
Ita nake tunanin kawai za ta zo. Ni ban kawo kowa a gurin ba sai Habiba.
To me zai kawo Habiba ofis ɗinka?
Abin da na so in tambaye ka kenan, ko kana da masaniya zuwan ta.
To ai ka san in na sani ai ba zan ɓoye ma ba, aboki.
To amma idan Habiba ce ma, ai Sabiu zai santa. Domin muna tare da shi ta zo. Shikenan, ba damuwa.
Wai me yake damun ki ne? Na shigo jiya na zo nake tambayan kaka. Kina ina, take gaya min cewa wai kina ciki ba kya jin daɗi. Amma kuma yanayin da nake ganin ki bai nuna alaman cewa kamar wai ba ki da lafiya ba, kamar damuwa ce a tattare da ke. Me yake faruwa?
Ni ma ban san me ke damuna ba, na ga kwana biyu na canja. Hajiya ma sai da ta yi magana a kai.
To gaskiya ya kamata ki cire wannan damuwar da take damun ki. Saboda idan kina cikin damuwa, kaka ma za ta iya shiga haka. Kuma kin ga damuwan kaka za ta haifar mana da damuwar gabaki ɗayan mu. Dan Allah ki cire wannan damuwar. Duk da na san cewa ba zazzaɓi ba ne yake damun ki. Dan Allah ki cire wannan damuwar.
Insha Allah.
So yana ta damuna, ya zan sanarwa yayana. Abin yana cikin raina, wa zan yi wa bayanina. An ki zan ko kaka, wa za ya saita harshe na. Ga lamarin yana girma, ya za a san dalilina. Ko da ina cikin bargo, bacci baya idanuna. Tunani kar ya kai tuna, gun wacce ta shigo.
Ok. To, yau kai ne a gidan namu? To, sannu, ya gajiya?
Wallahi alhamdulillah.
Amma ya aka kasan gidanmu?
Ba ki ji an ce gari da yawa maye baya cin kanshi ba? Kuma mai bin ɗan mai san ɗan tsuntsu shi ke bin shi da jifa?
Haka ne.
To amma wai ma tukunna me ma ya kawo ku gidanmu?
Abokina na rako.
Ina haka yake.
Abokinka?
Abokina.
To shi kuma wancan fa?
Oh, shi ma dai abokina ne.
Wancan abokinka. Wannan ma abokinka.
Ƙwarai da gaske.
To kai a tsakaninsu me kenan?
Ya tsakanin su?
Eh.
Dillalin aure.
Dillalin aure.
Ƙwarai da gaske.
Ku sani mutane, ana damba akan kuɗi, ana damba akan gona, ana damba akan gari don ƙwato garin yanci.
Ni ta kwa ile dodon caca dodo masha jini yan caca. Wa ka je wa ka zo wa ke gaya wa an ne gayya.
Ai ko Allah wata ran naka ilalace. Wai bauna ta ga an jawo saniya.
Hakkire na mana sana'a.
Sadakin ki bai sace aka yi.
Ƙarya kake mai gayya.
Wane ne Imam?
Imam haukacewa zai.
Yanzu Imam idan hakan kuma ya sanadiyar mutuwar ka.
Na zaɓi mutuwa akan samarwa masoyiya ta yanci. Ya fi mani rayuwa.
Kin ga shi kenan an yi haihuwar guzma. Ɗa kwance, uwa kwance.
Yanzu ba lokacin irin furta waɗannan kalaman ba ne ba.
A sanadin ki na gano
Me yasa tana soyayya da mutum take mallaka masa zuciya ta gaba ɗaya?
Labari ne mai cike da ban al'ajabi, labari ne da ya zo da wani irin ilmantarwa, labari ne mai tafiya da yanayi, tsari da kuma tattalinsa da ake ƙoƙarin yi. Shin menene shirinta, menene lissafinta, menene tunaninta? It's all about betraying, treachery and patronizing.
A ce ka girma, ka tala tilin shekaru, amma ba za ka daina caca da shan giya ba.
Ai samu na an san na caca ne, saboda haka ke baki sa kuma ki rena caca ba.
Faru, yasa baba zai haka?
In kyautata musu ko da ko su ba su kyautata mu.
Ba zan iya kallon masoyina a cikin mawuyacin hali ba kuma na zuba ido ina kallon shi.
Wa ka je, wa ka zo, wa ka gaya wa arne gayya. Ai ni bawan Allah, ai hannuna bawana, har sai mai ganga, ai ka saba na saba, ai kai ka saba dukan ganga, ni ko na saba dukan ƙato.
Dakata!
Wallahi da na ji kina kiransa da suna masoyinki, takaici kike bani.
Ke kika san dalilina, inda so akwai ƙauna, na cikin muradina, na sani kina jina. Dalilina, yaushe za na san kaina. Dalilina, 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 dalilina. Hayya, so yana ta